Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Sarina cikin muryar kuka take ce da Samir, "Kada ka matso kusa da ni, I hate you, ka fice min daga ɗaki." Sosai kalamanta suka daki zuciyarsa, amma sai wata ‘yar guntuwar murmushi, haɗi da ci gaba da tahowa zuwa gare ta. Ganin haka ya sanya ta raruman wata kwalba turare da yake kan miron ta ce da shi, "Wallahi idan ka matso kusa da ni zan kwaɗa maka, na faɗa maka ba na son ka." Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Runtse idanuwansa ya yi, haɗi da dunƙule hannunsa domin kalmar "bana son ka" ɗin nan da take faɗa ya fi komai ƙona masa rai, amma ya zai yi tunda shi yana son ta? Ganin ya kusa iso ta ne ya sanya ta rugawa a guje ta nufi hanyar ƙofa da niyyar fita, amma tuni Samir ya cafko ta, haɗi da jawo ta ta faɗo cikin jikinsa. Hannuwansa ya sanya duka biyu ya riƙe ƙugunta, yana mai sauke ajiyar zuciya. Dukan ƙirjinsa ta shiga yi tana kuka akan ya sake ta, amma ya ƙi. Ganin tana ƙoƙarin tara musu jama'a ne ya sanya shi tallafar fuskarta da hannuwansa biyu, ya haɗe bakinsu waje guda. Harshenta ya kama ya shiga sucking ɗinsa a hankali yana mai sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya numfashinta ɗaukewa ya yi a sakamakon wani irin kissing da yake mata. Gaba ɗaya idanuwan Samir sun rufe ruf, kissing ɗinta kawai yake cikin salo da kuma ƙwarewa. Tamkar wanda ya samu sweet haka yake shan lips ɗinta. Duk taurin kai da kuma taurin zuciya irin na Sarina, kasa motsi ta yi, sai ma ajiyar zuciya da take saukewa akai-akai. Tun ƙafofinsa suna riƙe da su har suka gaza, hakan ya sanya Samir ɗaukan ta cak ya nufi kan gado da ita. Sai lokacin Sarina ta dawo hayyacinta, saurin tura shi ta yi da ƙarfin gaske, haɗi da fashewa da kuka tana dukan tana rugungune jikinta waje guda. Samir da idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir da su, ya ƙaraso gare ta haɗi da janyo ta jikin shi. Cikin wata iriyar murya da ta kashe mata jiki da jijiya, ya ce, "I'm really sorry, sweetheart, kina so zuciyata ta buga ne? Hmm?" Ya ƙarasa maganar yana lumshe idanuwansa da suke birkita ta a duk sanda ta kalle su. Kuka ta sanya mai haɗi da ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare shi, domin ko kaɗan ba ta son ganinsa a kusa da ita. Ganin ta dage tana kuka tsakani da Allah ne ya sanya Samir sassauta riƙon da ya mata, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Cikin tausasa zancen nasa ya ce da ita, "Duk wannan kukan na ƙiyayya ta ne, sweetheart, saboda kawai kin sake zama matata a karo na biyu? Please my dear, ki tausaya min mana. Wallahi na gane kuskure na, na tuba. Ki yafe min. Ina so ki sani ko dama ban taɓa kinki a cikin zuciyata ba. Forgive me, please." Ya ƙarasa maganar yana kama kunnuwansa da hannuwansa alamar neman afuwa. Ganin da ta yi ya sake ta ne ya sanya ta hankaɗa shi gefe, da gudu ta shige bathroom ɗin da ke cikin ɗakin, ta murza key a cikin ƙofar. Murmushin da ya bayyana tsantsar kyawunsa ya yi, haɗi da shafa tattausan baƙin sajensa da ke kwance a kan kuncinsa, ba tare da ya yi ƙasa a gwiwa ba, ya nufi bakin ƙofar bathroom ɗin, ya shiga yi mata knocking akan ta buɗe ta saurare shi, amma ko motsi ƙofar ba ta yi ba, balle ya sa ran za ta buɗe mai. Sai da ya gaji dan kansa ya fice daga cikin ɗakin. Tana jin fitarsa ta sauke wata ajiyar zuciya, haɗi da fashewa da kuka wanda ya fi kama da na zallar shagwaɓa. Da ta yi kuka mai isar ta kafin ta tashi ta wanke fuskarta, haɗi da ficewa daga toilet ɗin. Kan gado ta koma ta kwanta, kasancewar zazzafan zazzaɓin da take dama da shi ya dawo. Kasancewar zazzafan zazzaɓin da take fama da shi ya dawo a sakamakon kukan da ta yi. Wajen da ya bar Adil tsaye ya nufa, gaba ɗaya fara'ar da annuri da ke kan fuskar Samir ya kasa ɓoyuwa. Haka suka shiga mota suka nufi gida. Ko cikin mota, Samir lafewa ya a jikin kujera, yana tunanin moment ɗinsu shi da abar sonsa kuma matarsa halak malak. Wani tarin farin ciki ne yake lulluɓe zuciyar Samir a duk sanda ya tuno cewa Sarina mallakinsa ce. Lallausan fata, sweet lips da dirinta duk sun zama nasa. A haƙiƙanin gaskiya bai san wani irin tarin godiya zai wa Allah ba da ya mallaka mai Sarinansa shi dai. Ƙarfe 5 na yamma tarin motoci suka sauka a gidan su Sarina. Daga ɓangaren angon Marwan suke, ya turo su ne domin a ɗaukar mai amaryarsa Rumana. Nasiha mai ratsa jiki da zuciya su Ami suka yi mata, har da Abu ma, domin shi yanzu ya riƙe Rumana da Fahad ne tamkar 'ya'yan da ya haifa, kasancewar ba su da uba, mahaifinsu ya rasu tun da jimawa. Kuka kam Rumana ta yi shi a ranar, domin ko sau ɗaya bata taɓa kawowa rabuwa da ummunta da kuma yaya Fahad ɗinta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Uwa uba bata san da ya Marwan zai karɓe ta ba a matsayin mata, tunda ba son ta yake ba, kuma ita ma haka, sai dai ita ta ƙudurta a ranta cewa za ta yi masa biyayya kamar yadda Allah ya ce ta bi mijinta. Haka kuma iyayenta suka ce. Sarina kuwa zazzaɓi ne mai zafin gaske ya rufe ta a sakamakon kukan da ta wuni tana yi na babu gaira babu dalili. Haka Rumana tana ji tana gani aka raba ta da ummunta, aka wuce da ita gidan mijinta Marwan. Bayan da Ami bata yi da Sarina akan ta sha magani ba, amma ta ƙi, sai kuka kawai take. Ganin haka ya sanya Ami ɗaukar wayarta ta kira Samir, ta shaida mai abin da ke faruwa. Saboda tsabar damuwa, Samir da kansa ya tuƙa mota ba tare da ya nemi direbansa ba. Kai tsaye gidan su ruhinsa ya nufo, wato Sarina. Daddaɗan ƙamshin turarensa da ta shaƙa shine ya tabbatar mata da cewa shine ya shigo ɗakin. Kanta ta sake cusawa cikin blanket ɗin da take rufe, domin sam ba ta son ganinsa a kusa da ita. Zama ya a gefen gadon da take kwance, haɗi da sanya hannuwansa ya yaye kaɗan daga bargon da take kwance a ciki. Da sauri ya ɗauke hannuwansa daga wuyanta a sakamakon zafin zazzaɓin da ya ji a jikinta. Kai tsaye bathroom ɗin ɗakin ya nufa, haɗi da sanya ruwa a cikin wani ɗan bowl, haɗi da ɗaukan towel ya fito. Ajiye ruwan ya haura kan gadon, duk Sarina tana jin sa amma ta yi likimo kamar mai bacci. Hannuwansa ya sanya duka biyu da niyyar ɗaga ta, ganin haka da ta yi ya sanya ta saurin matsawa gefe, tana fiki-fiki da idanu kamar munafuka. Fuskarsa ɗauke da tarin damuwa da kuma tausayawa ya ce da ita, "I'm sorry, sweetheart." Ba kasa ƙarasa maganar yayi sakamakon ganin da ya ta fashe mai da kuka. Sai tittirje ƙafa take yi tamkar wata 'yar shekara 7. Hakan kuwa ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Ƙwarai shi namiji ne mai matuƙar son shagwaɓa a wajen mace, sai gashi Sarinansa ita ce ma shagwaɓar da kanta. Janyo ta ya zuwa cikin jikinsa, haɗi da matse ta gam a ƙirjinsa. Hannu ya sanya ya zuge zip ɗin rigar da take cikinta. Ƙara ta sanya haɗi da soma turjewa, tana son ƙwace kanta. Ganin abin da yake son aikata mata a cikin gidansu, tsabar rashin ta ido irin tasa. Bai ko saurare ta ba ya shiga niyyar cire mata rigar tata. Kuka ta sanya masa sosai domin ba ta da wadataccen ƙarfin da za ta yi masa turjiya, kasancewar zazzaɓin yana ci gaba da cinye mata ƙarfin jikinta. A hankali ya shiga hura mata iskar bakinsa a cikin kunnenta, haɗi da shafa lallausan fatan bayanta. Kwanciya ta yi lub a cikin faffaɗan ƙirjinsa, haɗi da lumshe idanuwanta da suka yi kalar bacci saboda zazzaɓin da yake jikinta. Ganin da ya yi ta gama sakin jikinta ne ya shiga cire mata rigar nata a hankali. Sauran rantsa idanuwansa ya da ƙarfi a lokacin da ya ida cire mata rigar. Kuma ya yi arba da abin da suka girmi idanuwan suka kuma sanya numfashinsa tsayawa, wato breast ɗinta. Tsigar jikinsa ne suka shiga zubawa, haka kuma jijiyoyin jikinsa gaba ɗaya suka bayyana. Sun yi ruɗu-ruɗu. Wani irin feeling yake ji a lokaci guda, zuciyarsa ya furta cewa lallai Sarina ta canza daga Sarinan da ya sani da. Duk da cewa ya santa da cikar breast da kuma kyawun sura, amma yanzu komai nata ya ninka da, wai dan ma ba a fili ba ne, da sai ya sume. Da ƙyar ya iya saita kansa, haɗi da dawowa cikin nutsuwarsa. Kwantar da ita ya flat a kan gadon, haɗi da sanya tawul ɗin a cikin ruwan bayan ya tsane ya ɗauka. A hankali ya shiga daddana mata a jikinta. Ba shi da wani buri da ya wuce ta samu relief daga zazzafan zazzaɓin da yake damunta. Iya dauriya ya daure ba na wasa ba, domin kallon surarta a haka daidai yake da fitarsa a hayyaci. Yana gamawa ya tattara bowl ɗin da tawul ɗin ya mayar cikin bathroom ɗin. Ko da ya dawo, firij ya nufa, ya ɗauko gorar ruwa, haɗi da ɓalle magungunan da ya shigo da su, ya nufe ta da shi. Tallafo ta ya zuwa jikinsa, da lallashi ya bata maganin ba don son ranta ba, sai dan bata da ƙarfi a jikinta. In ta ce za ta yi masa gardama, ta san ba iyawa za ta. Gyara mata kwanciyar ta ya akan ƙirjinsa, Da ya fi mata lallausan katifa daɗi. Lumshe idanuwanta ta yi, tana mai jin wani irin sanyi yana ratsa zuciyarta, yayin da Samir kuwa tsananin soyayya da sha'awarta ya sanya shi jin wani irin kasala. Yayin da tarin farin ciki ya cika zuciyarsa, wai yau ga shi ga Sarinansa a matsayin mata da miji a karo na biyu. Hannunsa ya sanya akan lafaffen cikinta da yake kamar ba a taɓa sanya mai abinci a ciki ba. Yana shafawa a hankali haɗi da lumshe idanuwansa da suka yi jajir da su. Su Sarina kuwa tuni baccin daɗi ya ɗauke ta, domin ba macen da za ta ji ta a jikin Samir ba ta ji feeling ba. Lura da Samir ya cewa baccin Sarina ya yi nisa ya sanya shi kwantar da ita a hankali, yana mai sauƙin ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ya rasa duk wani kuzarinsa. Blanket ya jawo ya rufa mata. Kissing ɗinta ya a kan goshinta, haɗi da sanya hannuwansa ya shafi gefen fuskarta. A fili ya furta cewa, "I love you, my sweetheart." Sake sumbatar ta yi a kanta kafin ya juya cikin rashin kuzari ya fice daga ɗakin. Bayan ya kashe mata wutar ɗakin, ya kuma rage ƙarfin gudun AC'n da ke cikin ɗakin. Kasancewa a lokacin da ya fito har dare ya yi, ya sanya shi shiga mota kai tsaye ya nufi gida. Bayan an sada amarya Rumana da gidan mijinta Marwan, yayin da kaf 'yan Kawata suka watse, aka bar ta ita kaɗai a cikin gidan. A daidai bakin ƙofar da zai sada shi da ɗakin amaryar tasa ya tsaya, zuciyarsa cike da tarin damuwa da kuma tunanuka kala-kala a cikin zuciyarsa. Hakika dole ne ya cire soyayyar Sarina a cikin ransa, kasancewarta matar wani, haka kuma dole ya sanya soyayyar Rumana matarsa a cikin ransa. Da wannan tunanin ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Rumana da ke lulluɓe cikin ƙayataccen mayafi na alfarma, sai da gabanta ya faɗi a sakamakon jin sallamarsa. Faɗaɗa murmushin da ke kan fuskarsa ya haɗi da ƙarasowa kan gadon ya zauna a kusa da ita. Cike da kulawa ya sanya hannayensa ya ɗage mayafin da ke kanta, haɗi da cewa, "Mata tana yi wa miji rawan fuskarta ashe?" Cikin ransa kuwa cewa yayi, "Masha Allah," domin ta yi masa kyau ƙwarai, ba laifi, sai dai ya san bata kai Sarina ba, amma ita ma tubarkalla tana da nata salon kyau. Hannu ya sanya ya share hawayen da suke gangara daga kan fuskarta. Cikin muryar tausasawa ya ce da ita, "Hakika na san cewa ba a miki adalci ba kasancewar an aura miki wanda ba kya so. Ki ɗauki haka ƙaddara, ki ɗauka haka ƙaddara ta zana mana. Ina so mu yi zama mai cike da so da kuma ƙaunar juna. Ina so mu yi zama irin na shaƙiƙan masoya. Hakan kuma ba zai yiwu ba Rumana har sai kin bani haɗin kai. Fatan ba za ki bani kunya ba." Ya ƙarashe maganar tasa yana wasa da hannayenta da ke cikin nasa. Kunya da kuma nauyinsa suka lulluɓe Rumanan. Hakan ya sa ta kasa magana. Sai dai ta kaɗa mai kai alamar ta amince. Har cikin ransa kuwa ya ji daɗin hakan. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya umarce ta da ta je ta ɗauro alwala su zo su yi sallah. Sallah suka yi raka'a biyu na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala kamar yadda aka koyar a addinance. Sam ta kasa sakewa da shi. Ko motsin kirki ta kasa yi. Ganin haka ya sanya Marwan jawo ta jikinsa, ya rungume ta cikin kulawa. Ya shiga bata naman gasasshiyar kaza da ya shigo da shi. Bata wani iya ci ba sakamakon bakon al'amarin da ta ga sun bijiro cikin rayuwarta a lokaci guda. Gaba ɗaya kau da duk wata soyayya da yake yi wa Sarina yi a wannan daren, yayin da ya shiga gwada wa matarsa soyayya iri-iri wadda ya tanadar wa Sarina, wacce ya san bata kai kwatankwacin rabin wacce Samir ya tanadar mata ba. Sosai Marwan ya nuna wa Rumana cewa shi ba mai ƙinta ba ne, domin sai da ya maida ita babbar mace a cikin wannan daren. Duk da cewa yana da yaƙinin samun ta a matsayin cikakkiyar virgin, amma hakan bai hana shi jin daɗi ba a lokacin da ya tabbatar da cewa ita ɗin cikakkiyar budurwa ce. Washe gari, ba ya laifi yau ta tashi da ƙarfin jikinta. Kasancewar magungunan da Samir ya bata a daren jiya, magunguna ne masu ƙarfin gaske, suna kuma yaƙi da cuta sosai. Wanka ta yi haɗi da shirya kanta cikin wata riga da wando na Pakistan, pink and blue color da suka yi matuƙar amsarta. Wandon irin pencil ɗin nan ne, sai kuma rigar da tsawonta ya kasance iyakar ta gwiwa. Ta yi kyau sosai domin kayan ya amshi kyakkyawan white skin da kuma beautiful body ɗinta. A hankali take sakowa daga kan step ɗin benen da ke cikin katafaren falon Amin nata. Hannunta ɗauke da gorar peach drink. Da matuƙar mamaki akan fuskarta take kallon mutanen da ke zazzaune a cikin falon. Sai hidindimu ake. Cikin halin shagwaɓarta da ya zame mata body and blood, ta ƙarasa jikin Mom Juwairiya, ta rungume ta haɗi da cewa, "Good morning, mommy." Cike da kulawa Hajiya Juwairiya ta amsa mata haɗi da tambayar ta ya jikinta. "Da sauƙi, mommy," Sarina ta bata amsa tana kai gorar peach ɗin bakinta. Daidai lokacin Ami ta shigo cikin falon, ta yi kyau ƙwarai cikin shigar tsadadden lace ɗin da ke jikinta mai kyau da ɗaukar hankali. Da sassarfa Sarina ta ƙarasa ta rungume Amin nata haɗi da cewa, Good morning, Amina. Morning, my dear, ya jikin naki dai? Ami ta yi tambayar tana mai shafa kan Sarina. Lafiya ƙalau Amina, na ma ji sauƙi ai sosai. Sarina ta yi magana tana mai zama akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Masha Allah, haka ake so ai. Ammi ta faɗa ita ma tana zama akan kujera. Ko da ta yi breakfast, Suhail da kansa ya tilasta mata ta sha magani. Ba jimawa kuma bacci ya nasarar ɗaukanta. Zaune take akan gadonta yayin da take game a wayarta don ɗebe kewa. Ammi ta shigo cikin ɗakin, ita da wasu mata su biyu, hannun kowacce riƙe da ɗan madaidaicin akwati. Bayan Ammi ta zauna take shaidawa Sarina cewa masu yin kwalliya ne Samir ya turo su. Ba tare da Ammi ta yi mata ƙarin bayani ba, ta fice daga ɗakin domin ta bar baƙinta a falo suna jiranta. Haka Sarina ta ba da fuskanta aka shiga tsantsara mata make-up na gani na faɗa. Sai da suka ɓata 2 hours suna yi mata make-up, ta koyi kyau ba na wasa ba. Su kansu sai da suka yaba da irin tsananin kyan da ta yi. Da irin tsananin kyan da ta yi. Ɗaya daga cikin artist ɗin ce ta taimaka mata wajen sanya wani haɗaɗɗen wedding gown mai kyau da tsadar gaske, grey colour. An ƙawata adon jikinsa da light pink ɗin stones. Hakika kowa ya ga wedding gown ɗin ya san kuɗin da aka sanya wajen siyan sa ba kaɗan ba ne, domin kyawunsa ma kaɗai mai ɗaukar hankali ne da burgewa. Naɗin ɗankwali suka yi mata mai kyawun gaske, wanda kuma ya sake fito da tsananin kyawun da wani irin sirrin sarƙa na gold suka sanya mata a wuyanta da kunnenta da hannuwanta, duk gwalagwalai ne, jeraras kuma kalan kayanta. Ita kanta Sarina ta yi na'am cewa yau ta zama sarauniya, haka kuma ta amince cewa ta yi kyau ƙwarai da gaske. Samir na hango shi ma ya yi matuƙar kyau cikin tsadaddiyar shaddarsa mai kyawun gaske. Sai tashin ƙamshi yake. Cikin sabuwar tsadaddiyar motarsa ya shiga, yayin da direbansa ya yi wa motar key suka fice daga cikin gidan, domin dama su kaɗai ne suka yi saura. Gaba ɗaya sauran mutanen sun jima da hallara a makeken hall ɗin da za a gudanar da dinner. Kai tsaye gidan su Sarina suka nufa. Tsananin kyawun da Sarina ta yi shi ya yi nasarar ɗaukar hankalin Samir zuwa kanta. Lumshe idanuwansa ya a fili ya furta cewa, "Masha Allah, godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsantsara wannan kyakkyawar halitta." Daidai lokacin Bili da Nabi da suke riƙe da hannun Sarina suka ƙaraso bakin motar. Direba ne ya buɗe gidan baya inda Samir ɗin yake zaune suka sanya Sarina a ciki, yayin da su kuma suka shige cikin ɗayan motar. Ba tare da ɓata lokaci ba, direba ya yi wa motar key suka fice daga gidan. Hannuwansa ya sanya ya jawo ta zuwa jikinsa, haɗi da sauke nannayo ajiyar zuciya. Ƙoƙarin ɗaga ɗan ƙaramin mayafin net ɗin da aka rufe mata kanta zuwa wuyanta da shi, saurin kawar da kanta ta yi gefe, domin har yanzu haushinsa take ji. Murmushin da ya bayyana tsantsar kyawunsa ya yi, haɗi da kamo hannuwanta ya shiga murzawa a hankali, cike da kulawa ya ce da ita, "Kin yi kyau, my habibti na." Ya kai ƙarshen zancen nasa yana mai jawo ta jikinsa. Lumshe idanuwansa ya yi a hankali yana mai jin wani irin feeling na sauka a cikin jikinsa tare da farin ciki mara misaltuwa. Sanyin AC da ke cikin motar tare da daddaɗan ƙamshin turarukansu su suka taimaka wajen sanyaya musu nutsuwa da kuma jin kansu a cikin wani irin yanayi. A haka suka ƙaraso cikin katafaren hall ɗin da haɗuwarsa ta wuce misaltuwa, domin sosai aka kashe maƙudan kuɗi a cikin hall ɗin domin tsara shi, ya kuma yi kyau matuƙa. Gaba ɗaya harabar ƙaton hall ɗin cike yake da motoci masu kyau da tsada, yayin da cikin hall ɗin kuma ke cike da mutane da abokai da 'yan uwa. Kowanne ya sha kyau cikin kayatacciyar shigarsa. Mata light pink color lace, yayin da maza ke sanye da white shadda mai kyawun gaske. Shigowar amarya da ango kawai ake jira. Tun daga bakin ƙofar shiga har zuwa cikin hall ɗin, jan kafet ne malale a ƙasa, wanda amarya da ango za su taka. Hannuwansa ya sanya a cikin nata, haɗi da janyo ta jikinsa, suka soma takawa a hankali, yayin da gaba ɗaya kunya ya rufe Sarina. Ba tare da ɓata lokaci ba masu ɗaukan hoto da bidiyos suka shiga aikin ɗaukan hoto. Kowa idan ya kalle su sai dai ya ce masha Allah, domin sun yi matuƙar kyau sun kuma dace da juna. Sun shiga cikin hall ɗin inda MC ya soma yi musu kirari. Take hankalin jama'ar wajen gaba ɗaya ya dawo kansu. Masha Allah shine abin da mafi yawan mutanen wajen suke cewa, domin ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.